Rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba, mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukuman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki, sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV. Zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Kash, sai dai kayi rashin sa'a. Hajiya ba ta nan, an mata rasuwa da sassafe sun tafi.
Ina ta tafi?
Ta tafi Kaduna awa 2 da ya wuce, na tabbatar ma yanzu sun shiga.
To. To ke din a nan kike?
Eh, ni a nan gidan nake, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan.
Lokacin da Zara ta ɓata kina cikin gidan nan ne?
Eh, ina nan lokacin da Zara ta ɓata, mun shiga tashin hankali a gidan nan matuƙa.
Wa yake kai Zara a lokacin kafin ta ɓata makaranta kuma je ya ɗauko ta?
Eh, akwai wani direban gidan nan. Shi yake kai ta makaranta ranar Monday zuwa Juma'a, don shi yake kai ta kuma ya ɗauko ta.
Ina direban yake?
Hajiya ta sallame shi tun da jimawa.
Ta sallame shi? Me ya faru? Ta sallame shi.
Ka daina bari kuna yawan samun matsala da Hajiya. Ka san Hajiya tana da saurin hawa kuma tana da saurin sauka. To kai da ka zo nema, me zai hana ba za ka yi haƙuri ba? Haƙuri ya kamata ka yi har ka samu abin da ka fito nema.
Da kin san irin cin mutuncin da ta yi mun, da baki faɗa haka ba. Ba sani ba abin da Hajiya ta yi mun, wallahi irin cin mutuncin da ta yi mun ko kare ba zai ci ba. Ni fa ɗan adam ne, kuma ɗan adam mutum ne mai karama.
Idan har ka ce za ka biye ma zuciya, wallahi kai kanka baka san iya inda za ka je kai aikin direba. Sai ka irga gurin ya fi guda dubu. Amma me idan kana da haƙuri, sai ka cimma nasarar abin da baka yi tsammanin za ka samu a rayuwa ba ma. Saboda haka shi bawa haƙuri ne a rayuwa ya kamata ya sa ka ci gaba Inusa. Ni dai ina mai shawartanka da ka yi haƙuri.
Tuƙi fa a gidan wani ba yana nufin ka zubar da kimar ka ba ne. Haƙƙina fa nake nema. Bai kamata kuma dan na riƙe haƙƙina ya zama na a ce na zama abin tattakawa ba.
Shawara ce nake baka.
Na gode. Amma fa tuƙi a gidan wani ba yana nufin kuma ka zubar da kimar ka da mutane za su tattaka ka su ci ma mutunci ba. Haƙƙina fa nake kuma ban saɓa wa ƙa'idoji.
Amma kuma Hajiya da ta kore shi, wani aiki ya je ya kama yake ko kuma wace sana'a yake?
Gaskiya ba ni da masaniya a kan haka, tun da ya bar gidan nan ni ban san inda yake ba.
Wai ita Hajiya irin mai matsantawa ma'aikata ne haka ku kamar da kuke ƙarƙashinta?
Gaskiya ba ta da matsi, tana da zafi kuma tana da saurin sauka.
Kuma zan dawo. Kuma kina jina da Allah akwai provision na wani lokacin idan ta kama za mu ɗan zo za mu ɗan yi magana da ke ma kanki saboda ki ɗan ba mu wata ƴar gudunmawa wajen samo mafita akan ɓatanta insha Allah.
Yallaɓai, ni menene nawa a ciki?
Ba wani abu ba ne, hakan zai bala'in taimaka mana ko kuma in ce zai ba mu gudunmawa sosai wajen gano sila ta ɓatan Zara. Kar ki damu. Thank you, na gode.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama,
Kaga. Malam.
wa Allah dan shi ne gatanka.
Zo mana da.
Kuma nema lalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi lahinka, shi ne zai cika burinka.
Yaka. Zo mana tsallako.
Lukman.
Tsallako. A nan kake?
A nan nake.
A ina?
Kace?
A ina kake?
Ni? A gidan Alhaji Hashim nake aiki.
Me aikin ka gidan Alhaji Hashim?
Ni mai ban ruwan fulawa ne. Sannan kuma da ɗan aikace-aikace na cikin gida, ɗan goge-goge in ya samu sai ne.
Ka san Muttaka driver?
Ga daɗe to Muttaka direba ai dole sai shi, abokin aiki na ne ai.
Wanda aka fi sani da na Ladi?
Shi ne direban Zara. Shi yake kai ta makaranta kuma shi ke zuwa ya ɗauko ta. Ko? Eh?
Ko yana nan yanzu?
Muttaka direba? Kai! Ranka daɗe. Ai Hajiya korarsa ta yi fata-fata, ta yi masa kaca-kaca, ta kore shi, korar wulaƙanci.
To, it's alright.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Ya fari take kore, take kanan sarkin Hadeja. Wa zai je Hadeja?
Malaya.
Mutaka. Ya naga fuskarka rai a ɓace, me faru?
Yau abinci na ya ƙare a gidan Alhaji Hashim. Na yi mamakin yadda Hajiya ta rufe idanta. Take faɗan magana sarranta, wannan kullum ni kuma ɓatan ƴarta Zahara da ni da shi nake kwana, da shi nake tashi. Amma na kasa gane yadda ita kuma ta rufe idanta wajen kasa kallon matsalar tamu iyalin, tawa iyalin wacce take kan gwiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutaka, wai daman matan nan da ta aike ni naji ta fara ɗaga murya, kai take zazzaga wannan bala'in.
Ni take ba.
Mutaka, ka yi haƙuri. Shi ɗan adam haka yake. In za ka yi masa aikin kirki sau 1000, duk ran da ka yi masa ƙwaya ɗaya na kuskure, to kuskuren zai kalla, ba zai duk wancan dubun fa ba zai kalle su ba, duk ya share su. Wannan ɗayan zai kalla na rashin adalci.
Wallahi na yi mamakin yadda ta rufe idanta, take ta surfa mun maganganu, ta kasa kallon matsalar tawa iyalin. Iyali na fa akan gwiwa take.
Mutaka, mutaka, ka kwantar da hankalinka. Kar ka mai da wannan abun wani abu a zuciyarka wanda har zai zo ya hana ka rawar gaban hantsi. Ka kwantar da hankalinka. Arziki fa iri-iri ne Allah yana mai bawansa. Eh? Ba wai kuɗi ko mota ko jirgin sama ko yawon duniya ko sutura su ne wai arziki ba.
Gaskiya ne.
Allah ya baka lafiya ma, ya barka da ita, baka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Su ma arziki ne.
Gaskiya ne.
In? Kai mutaka, wannan mata da a ce talauci ce, da duk duniya sai ta kame kowa, kowa sai ta mai da shi talaka.
Gaskiya ne, sai ta iya mai da kowa bai-bai, ta inna ba inda za ka samu gurin da za ka saka.
To da ka yi haƙuri, yanzu ina za ka je?
Zan je nan gidan su Usman.
Me za ka yi?
Zan je da ke kasan kayana a gidan suke. Zan je in har haɗa sai in ɗauka in tafi gida.
To dan Allah mutaka, ka yi haƙuri, ni ma akwai abin da Allah ya min na arziki wanda zan taimaka maka da shi.
Gaskiya na gode.
Zan je ɗaki na zan ɗauko, zan zo in same ka a gidan su Usman ɗin.
To shikenan, na gode.
Ka ji ko?
Na gode.
Yawwa.
Nagode.
Dan Allah, dan Allah Muttaka, kai haƙuri.
Ba matsala.
Dan Allah kai haƙuri.
Wannan ya wuce.
Eh,
Nagode. Nagode.
Muttaka, dan Allah kai haƙuri.
Nagode.
Kai, talauci bai ba. Talauci, ci ƙugu. Ci ƙugu. A cikin talauci ma mugun shine ci ƙugu. In ya ci ƙugun mutum, sai fa ana taron suna in ka fito da safe a riƙa cewa wani kana nan, ashe kana nan. Saboda mutane ma ƴan uwanka sun manta da kai. Kai, talauci ci ƙugu bai ba, Allah ya la'anci talauci ci ƙugu. To ranka daɗe, haka abin ya faru a tsakanin ba daɗi.
Amma al'amarin zai wata nawa yanzu da faruwa?
Kai, ranka daɗe. Ai ba jima akai ba. Abin fa ba zai wuce sati 3 ba, ya daɗe sati 4.
Shin ko kafin Zara ta ɓace ne abin ya faru ko kuwa dai ko kuwa?
A'a. Kafin Zara ta ɓace abin ya faru, amma ba a jima da yin hakan ba sai Zara ta ɓace.
A ko zan iya samun number wayarsa?
Ranka daɗe, me zai hana? Muttaka fa abokin aikina ne, a kuma rasa nono a riga? Ba zai ba.
A'a, juya ka danna ka bani da kanka sai in rubuta.
Ranka daɗe, ka rubuta na Ladi, bawan Ladi, ya kori maza Ladi, ya koma gida Ladi ta kore shi. Ita ce lambar.
Good.
Mai jimiri nasara ke nashe shi, su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema.
Wayan nan a kashe take. Ba ta shiga.
Amma ranka dai ni da sani na dai da na Ladi Muttaka. Wannan lambar ita ce tata kuma da ita daman yake amfani. Amma bayan rabon ne ban sani ba ko yau.
Ba zan iya samun address ɗinsa ba inda zan same shi.
Ai, na Ladi ba ɓoyayye ba ne ai. Eh, in dai ka je anguwar Durumin Iya, kana zuwa gidan mai gari, ka ce a kai ka gidan na Ladi. To in Allah da za ka ko ɗan ƙarami ne in dai ya fara magana yaro, to zai kai ka gidan ba ɓoyayye ba ne.
Very good. Very good, na gode.
Zan iya tafiya?
Eh, za ka tafi. Tafi, na gode, ka ji ko?
Na gode. Wayo zuciya ta, na gode.
Mai jimiri nasara ke nashe shi, su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Now, kana jina?
Okay.
Zan je checkpoint ne. Da Allah ka je kan kanta.
Okay, sir.
Ka samu Sajan Sarki Audu. Ka gaya masa ku je ku yi mun inviting din Muttaka driver.
Okay, sir.
Please kindly do it. Ka ji ko?
Okay, sir.
Sai mu haɗu da ku a office. It's all right.
Godewa Allah dan shi ne gatanka, Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Yalla bai, sannu.
Ah, sannu, barka. Kai ne Mutaka?
Lafiya?
Wanda yake aiki a gidan Alhaji Hashim a matsayin direba?
Eh, ni ne.
Ba matsala.
Wani abun ne ko laifi aka ce na yi?
A'a, ba laifi kai ba. Wasu 'yan tambayoyi ne kaɗai za ka amsa, yanzu nan za ka dawo.
To yalla bai, idan da dama, me zai hana duk tambayar da za ka yi min, ka yi min ita a nan ƙofar gidana, ni kuma zan baka dukkan amsar da kake buƙata.
Kar ka damu, yanzu za ka je kuma yanzu za ka dawo, ni zan dawo da kai da hannuna.
Ka yi alkawari? To, bari in ɗan shiga in sanar da iyalina.
A, ba buƙata.
Abba, mu je mana. Kar ka damu.
Mai jimiri nasara ke nashe shi, su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Ina ne ka je haka? Ji yadda ka fita. Kana so a zage ni ne? Or do you want them to say that I do not take care of you?
Ba haka ba ne diya, Anti Maimuna ce ina fitowa sai na ga kiranta. Ta tayar min da hankali wai Musin ya bata, an neme shi an rasa.
An dai gano shi dai ko?
An gano shi, ina cikin gidan tana mai da magana kawai sai ga yaro ya shigo gidan kakashi ya tafi.
Yaro kenan, sai haƙuri.
Ai tun da nake ban taɓa ganin yaro mara ji ba irin Musin wallahi. Ban taɓa gani ba.
Yaya, baka dai mare shi ba ko?
Kina son yaran nan da yawa, ko za ki je ki ɗauko shi ne?
Gori kake so kai min? Allah ya dai so ina da nawa yarinyar.
Kina da dota, ni kuma ina da uwar dota da kuma dota.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka.
Umma, Umma, jikin ne?
Jikin ne.
Na ga kamar jikin ne matsa miki.
Yanzu kam alhamdulillah, na gode ma Allah. To ki san abin da nake gudu ne?
A'a.
Ina gudun kasancewa ni kaɗai. Kuma jikin ya zo ya tashi babu kowa kusa da ni. Ban san ya za a yi ba, shi ne kawai damuwar.
Umma, Allah zai kiyaye ki.
Amma dai yanzu kam jikin alhamdulillah. Na gode ma Allah.
Umma, da an jima ina so in je gidan Anta Aisha ne.
Jiya da kika je, ki karɓo abin da kika je nema ba ne?
Ai har sai da na je da niyyar zan karɓo abin. Shi ne Firdausu ta yi mana waya ta gaya mana halin rashin lafiyar ki ta tashi. Shi ne dalilin da ya sa ban karɓo ba. Daga nan muka wuce asibiti.
Shi kenan. Allah ya kai mu anjima.
Umma, Allah ya baki lafiya.
Nutsuwarka da kwanciyar hankalinka ita nake buƙata for now. Kuma gayyata ka police station ba yana nufin a ci ma zarafi ko kuma a kulle ka ba. Ka fahimce ni?
Wallahi ranka ya daɗe. Ban taɓa zuwa gaban ɗan sanda ba domin bayar da shaidar wani ko wata. Kako dole hankali na ya tashi.
Kada ka za mu. Kuma na yi ma alkawarin ba zan wani abu da zan ci ma mutunci ba. Kawai illa ina da tambaya ƙwaya ɗaya da nake so ka amsa min. Mu gudu tare da kai mu tsira tare.
To ina sauraron kai ranka ya daɗe.
Shin menene aikinka a gidan Alhaji Hashim?
Ni aikina shine kai Zara makaranta da kuma kai ta duk inda take so a ranta.
Kana sanar da ɓatan Zara?
Ƙwarai kuwa. Na san da ɓatanta domin Alƙur'ani na sa aka sauke domin Allah ya bayyana ta.
A ranar da abun ya faru, waye kai ta makaranta?
Ni ne na kai ta da kaina.
Waye ya ɗauko ta?
Wallahi ban san wanda ya je ya ɗauko ta ba. Kwatsam sai dai jin labarin na yi an yi kidnappers ɗinta.
Muttaka, a matsayinka na driver, kai ne da alhakin ɗauko ta. Me yasa baka je ka ɗauko ta ba a ranar?
Kafin na tafi, mun yi magana da Hajiya. Sannan ita ma Zara, mun yi magana da ita makamanciyar wannan.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, Lukuman.
Yau Muttaka ya mai jiki kuwa?
Wallahi Zara jiki alhamdulillah. Ni na rasa gano kan wannan al'amari don wallahi jiya ma a asibiti muka kwana.
To,
Yau lafiya kuma gobe ba lafiya?
Yau lafiya gobe ba lafiya ba, tunda ko jiya ma wallahi a asibiti muka kwana. Shi sa ni na rasa gano kan wannan al'amarin wallahi.
Subhanallahi. To amma dai ka san me ciki dai, musamman kuma ciki na farko. Dole sai an sami irin waɗannan laulaye-laulaye, sai haƙuri wallahi.
Gaskiya ne.
Amma kar ka damu. Zan yi magana da Abba, in ya so ko private hospital ɗin shi ne, sai ka ɗauko ta ka kawo ta. Za ka ɗan samu sauƙin abubuwa insha Allah.
Kai, gaskiya na gode wallahi Zara, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne.
Yau Muttaka, na gode, sannu da ƙoƙari. Kuma dan Allah ka samu ka koma da wuri saboda aikin Umma.
To, shikenan, babu matsala ranki ya daɗe. Ajiya Zara. Tunda ta ce dama in yi in koma za ta aike ni. Idan Allah ya sa na dawo da wurin kamar yadda kika faɗa, insha Allah zan yi ƙoƙari zuwa in mai da ke gida ɗin kamar yadda abin yake a tsarin Allah ya ta.
Yauwa dama Muttaka, kuma dama ina son na ma wata magana. Dan Allah ka daina bari sa'insa tana haɗa ka da Umma. Saboda kaga ba kowa ne zai fahimce ka ba kamar ni da nake fahimtar ka. Saboda kaga ita tana da zafi wani lokacin. Dole sai ka dinga yin haƙuri da wasu abubuwan dai.
Gaskiya ne. Wannan Allah ya so da shi ne na ƙarshe. Sa'an sa ba za ta ƙara haɗa ni da Hajiya ba, domin ko ba komai ai ta zama uwa a gare ni. Duk macen da take kula da ɗawainiyarka kullum yau da gobe, to ita ma matsayin uwa ce a gare ka. Kuma ga yadda kike bani kulawa. Na gode sosai wallahi Zara. Babu matsala, hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah.
Yauwa, na gode sosai. Bara in zo in shiga aji saboda ina da lectures yanzu. Na gode. Sai na kira ka a waya.
Shikenan. Sai idan na dawo din. Idan na dawo da wuri zan zo in ɗauke ki ɗin, babu komai.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema.
Ni kaina wannan ranar ita ce ganina da ita na ƙarshe. Sai samun labari na yi an yi ki da nafas ɗinta.
Bayan ka koma gida, wane irin aiki Hajiya ta yi maka?
Ni kaina na gaza gano wanne irin aike ne, domin ganin ta yaya za in ɓata irin wannan lokacin haka.
Ɓata lokaci kamar yaya?
Da farko dai bayan na kai Zara makaranta, sai na zarce gida direct domin gudun faɗan Hajiya.
Hajiya ta ce in gaya maka, ka je Zaria Road, mota na nan zai kawo mata saƙo. Ka je ka jira in sun iso ta ba da lambar ka za su baka saƙon kaya.
Ya batun ɗauko Zara daga makaranta kuma, kada fa na je na makara.
Ta ce ma akwai wanda ta kuma zai ɗauko ta ya da ita gida.
Kin fa san Zara da fushi, kuma ga ta da mita. Idan fa zancen nan ya kasance ba haka ba ne, kin san ni kuma abun zai dawo kaina.
To fa, to ni abin da aka ce min kenan ba kuma na riga na baka, in ka je to in baka je can ka miki maka.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, Lukuman, Lukuman.
Tunda na je tashar yari, haka na ƙaraci bacci na a cikin mota ban ga kowa ba. Duba da Hajiya ta ce min ko da zan kai magariba na jira.
Da ka sanar mata me ta ce?
Cewa ta yana to kawai. Tunda sun yi waya ya tabbatar mata da cewa ba zai samu zuwa ba.
Shin da ka dawo baka biya ta makarantar su yarinya domin ɗauko ta ba?
Makarantawa za ka tarar. Domin a lokacin da na shigo cikin birni, dare ya riga ya yi.
Good. Na gode. Ka ji ko?
Kuma da fatan ko da yaushe na buƙace ka zaka bani haɗin kai irin wannan.
Allah ya yarda.
Bari in sa mai da kai gida.
Na gode.
Corporal. Sir. Ɗauke shi ku tafi. Okay, sir. Kai shi gida.
Okay, sir.
Na gode matuƙa.
Na gode ranka ya daɗe.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Mai daɗin ɗanɗano. Mai daɗin ɗanɗano.
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya.
Uwar gida da amarya.
Ga Quick Active Kori.
Quick Active Kori.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Ya kika je?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Yi mana.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi lahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zama.